Na samun rahama a gobe.
Elmas mutumin kirki ne wanda duk inda yake da ka gan shi faran-faran yake da mutane, ba shi da abokin faɗa mutum ɗaya wanda za ka nuna ka ce wannan abokin faɗansa ne. Sunana Nura M Inuwa.
To ga shi ka halarci wannan jana'iza, wani halayen su za ka tuna da su da zamantakewar da kuke da kuma addu'ar fata da kuma za ka masu na samun rahama a gobe.
Da farko ana roƙa masa rahamar Ubangiji, Allah Ubangiji ya ji kansa ya rahamshe shi, kuma halinsa na gari ya bi shi, domin a mu'amalar mu da shi iya abin da mutane suka ji kuma suke gani a bayyane ya tabbatar da cewa Elmas mutumin kirki ne wanda duk inda yake da ka gan shi faran-faran yake da mutane, ba shi da abokin faɗa mutum ɗaya wanda za ka nuna ka ce wannan abokin faɗansa ne, ba shi da wannan. Kuma mutum ne mai son ci gaban mutane. Da wannan muke amfani, da wannan muke roƙa masa rahamar Ubangiji, Allah Ubangiji ya rahamshe shi, kuma muna roƙa masa addu'a gurin mutane da su taya mu da yi masa addu'a, Allah ya yafe masa dukkanin zunubansa. Amin summa amin.
Alhamdulillah, lallai mun yi rashi ba ƙarami ba, babba.
Amrul Asi, bari dan yi gaskiya ne. Amrul Asi, bari dan yi gewaya. Mazala yana huɗu ba sai yana rubutawa. Sai dan sahabbai suka ce masa, kai mazala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa? Duk magana da mazala ke faɗa kana rubutawa? Alhali mazala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, dukkan rubuta kai saro mutane. Sai je gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wadda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harcen sai ce, ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta, ci gaba da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda, sai gaskiya. To mu ma haka ne wallahi, ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya. Saboda mun san ana sauraron mu a fili kuma muke.
Kaji wannan.
Wannan kowa ya ji lafazin na bakinsa ne, ba wai mu ne muka ɗauka muka ɗoɗara masa ba. Ya nuna cewa ya ɗauko hadisi, a hadisin ma yanda ke karanto hadisin ya ce hadisin Amr ibn al-As ne. Bayan hadisin nan na Abdullahi ibn al-Amr ibn al-As ne. Hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya kasance yana rubuta, wato al-Imam Abu Dawud ya rawaita wannan hadisi cewa Abdullahi ibn al-Amr ibn al-As yana rubuta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ji zantuttukan annabi sai ya rubuta. Sai Qurayshawan garin Makka sai suka zo suka same shi, suka cewa ya za a yi kana rubuta abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan shi mutum ne kamar ka, kamar yadda wasu suke kaddar cewa mutum ne kamar su. Dama mun san wannan shine ɗabi'an mutanen mu. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaita shi hadisi na 3646. Yana cewa haddasana Musaddad wa Abubakar ibn Abi Shayba qala haddasana Yahya an Ubaidillah ibn al-Akhnas an al-Walid ibn Abdullah ibn Abi Mughis an Yusuf ibn Mahik an Abdullah ibn Amr qala kuntu kulla shay'in asma'uhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance duk abin da na ji a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nakan rubuta wannan abin. Uridu hibzahu, ina haka ne dan ina so in naje gida na haddace shi. Fanahatni Quraishun, Laraba sai suka hana ni Quraishawa. Wa qalu ataktubu kulla shay'in tasma'uhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yanzu duk abin da kaji daga wajen annabi sai kana rubutawa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bashar, bayan annabi mutum ne, a'udhu billah, bayan annabi mutum ne, ya takallamu fil ghadabi war rida. A lokacin da kake rubuta maganar sa akwai maganar da zai rubuta, da ka rubuta yana fushi ne faɗa. War rida, akwai maganar da ka faɗa lokacin an faranta masa rai ne ya faɗa. Fa amsaktu anil kitaba, sai na daina rubutun. Fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai na je na gaya wa manzon Allah.
Na ce ya Rasulullah, ga abin da Qurayshawa suka gaya mini. Fa auma bi asbu'ihi ila fihi. Annabi sai ya nuna hannunsa zuwa yatsa, ya daga hannunsa ya saka akan yatsansa. Fa qala uktub, ya ce ka rubuta Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Fa wallazi nafsi bi yadihi ma yakhruj minhu illa haqqun. Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, wannan harshen ba a taɓa jin wani abu a cikinsa ba sai gaskiya. Wannan makamin manzon Allah ne. Duk abin da annabi zai faɗa gaskiya ne. Ko menene fito harshen manzon Allah gaskiya ne. Wannan dukkanin annabawa tare da ijma'in jumhurin musulmi ma'asumai ne. Amma ala ra'asihim da nassin Qur'ani, nassi qati, manzo Allah sallama ma'asumi ne, isma ce wacce take dunkulalliyar isma. Dan Allah na gaya mana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba iya wannan ruwayoyin ba ne suka zo suke tabbatar mana da annabi akan haka. Za mu je magana na gaba domin ina son mu yi talge akan maganansa. Shin wannan shine aqidan ma shi wannan mutumin Idris a wajensa, shin annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne? A'a, shi a wajen Idris, a wajen shi manzon Allah yana iya abu a ce ma wannan abin kuskure. Saboda me yasa? Akwai lokacin da in ya tashi cin mutunci zai iya ɗauko wani abu ya ce maka wannan kuskuren sa ne. Shi wannan a wajensa abu ne normal. Kamar yadda wayannan arnan suke cewa manzon Allah bashar, wani mutum ne kawai. Dama mun faɗa duk wanda yake ganin manzon Allah wani mutum ordinary, to hakika ba abin da ba zai iya faɗa manzon Allah. Amma mu je ga asalin abu,
Wato kana ya fara domin ya yabi kansa kenan.
ya faɗa ne ma dan ya bi kansa, wannan ba dan annabi ya faɗa ba.
Amma wurin shi annan
Ya faɗa dan ya bi kansa ne? Ai muna da hujja sarki. Dama jiya na ce za mu zo da bidiyo wajen da kuma yake magana akan haƙƙin annabi da zatin annabi. Nan yana magana akan haƙƙin kansa ne. Sai abu na farko sai ya fara kawo wannan hadisin dan ya tabbatar manzon Allah baya kuskure, annabi komai ya faɗa gaskiya ne. To yanzu kuma da ke ya raɓu ne yana so ya yabi kansa, dan da ya kawo sufin annabin sai ya ce yanda yake nan haka yake, a'udhu billahi wal iyaz billahi. To amma bari ku ci, idan zai yi magana akan haƙƙin annabi kuma me zai faɗa kan manzon Allah? Shin a wajenka Idris annabi baya kuskure? Annabi gaskiya yake faɗi ko maganarsa akwai laifi a ciki? Sarki a sa mana muji.
In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka biya manzon Allah. In ka ce manzon Allah baya kuskure, to haƙƙin Allah ka bashi. In ka ce manzon Allah baya mantuwa, haƙƙin Allah ka bashi. Don Allah ne wa ma kana rabbuka nasiya. In ka ce manzon Allah baya kuskure, to ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Allah ne baya kuskure.
Wannan sarki ku je ka je irin wannan kalaman. Kaga a nan yana magana kan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah.
tufka da warwara. Sallallahu alaihi wasallam.
Haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. Bayan cewa jahili ne bai da karatu. Domin inda yana da karatu da ya karanta a cikin littafin malamin su Ibn Taymiyyah al-Harrani ya rubuta a cikin littafinsa wanda yi wa suna As-Sarim al-Maslul ala Shatimin Rasul. A cikin wannan littafin As-Sarim al-Maslul ala Shatimin Rasul ya ce wa haqqullahi wa haqqu rasulillahi mutalazimani ko mutalazimatani, ya ce da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah abu ɗaya ne, ba a raba su. Ba a raba haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu guda ɗaya ne. In an ce wannan abun haƙƙin Allah ne, to wannan abun haƙƙin Allah ne, haƙƙin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin haƙƙin Allah shine ka yarda Allah shine mahalicci. Kuma yanda yake wajibi to ka yarda manzon Allah abun aikinsa ne. Kaga wannan haƙƙi ɗaya ne. In ji Ibn Taymiyyah mai ya ce mutalazimata ne. Dole ne haƙƙin Allah nan shine haƙƙin manzon Allah. Wajibi ka gaskata Allah akan shine babu abun bauta da gaskiya sai shi. Wajibi kuma ka gaskata manzon Allah shine manzon da babu wani annabi a wannan lokacin sai shi mai gaskiya, shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda zaka gaskata Alqur'ani ka ji daga bakin manzon Allah, daga bakin manzon Allah ya ce maganan Allah ne, to ai annabi ka gaskata kafin ka gaskata Allah. Saka haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah abu ne suna nan a haɗe, la yanfasila ne. Wannan Ibn Taymiyyah ne yake kawa a cikin littafinsa As-Sarim Rasul ala Shatimin Rasul, ba magana na ba. Kaga wanda ke tabbatar maka cewa Idris ma na farko jahili ne. Don a wannan karatun da yayin yana magana maganganu, abin da ya sa muka datse shine maganganu ne na su'ul adabi.
Yana ɗauko abubuwa wanda aka yana yi da annabi. Annabi baya iya kaza, baya iya kaza. Wannan ka faɗa akan ubanka mana inda gaske kake, ka faɗa akan babanka. Ya taɓa zama ya faɗi wasu naƙasu na mahaifinsa? Ba zai taɓa yi ba. Amma ya yarda ya zauna ya yi dinga faɗin kalaman da ya ga dama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wai sunna yake karewa. Yanzu idan muka duba wannan kalma cewa manzon Allah yana kaza, duk wanda ya ce annabi bayi mantuwa ya ba shi haƙƙin Allah, Allah ne bayi mantuwa. Ba Qur'ani ba ne ya ce mana sanukuri uka falatansa? Ba Qur'ani ba ne ya tabbatar mana cewa annabin nan sallallahu alaihi wasallam Allah ce falatansa sanukuri uka. To ai haƙƙin Allah ka sake rushewa, dan Allah ne ce ba zai mantan ba. Ana karanta su alqur'ani, Allah yake ce mana, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ana karanta maka alqur'ani, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Sannan kuma Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, la ta'jal bihi lisanaka li ta'jala bi.
Albida.
Yana ce masa wato ka daina gaggawa idan ana karanta maka alqur'ani, kada kana gaggawa. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Idan ana karanta alqur'ani, manzon Allah ka saurara, Allah ne zai tara Qur'anin a ƙirjin manzon Allah, Allah ne kuma zai bashi daman karantawa.
Sallallahu.
To sai ya zamto manzon Allah sallama Allah ne yake jami'in iliminsa, sannan kuma Allah ne yake kula da dabdin karantawansa. Manzon Allah sallama ba a taɓa rawaito kuskure a harshensa ba. Ba a taɓa, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, afwan, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Ba a taɓa rawaito kuskure a harshen manzon Allah ba. Tunda annabi yake magana ba a taɓa jin ya faɗi wani kalma a ce wannan a larabci babu wannan maganan ba. Amma kai da kake cewa kai ɗaya kake da shi, har kana buga misali da shi a yanda kake so kai bi kanka, kace annabi yana daidai bai kuskure. Nan kuma kace in an ce manzon Allah bai kuskure komi nasa daidai ne, to an ba shi haƙƙin Allah. Ma'ana a nan Idris in kun gane a wayo ya zilalo haƙƙin Allah ta cikin manzon Allah mai da ita kansa.
Na'am.
A wayo yanzu shi tun da haƙƙin Allah shine bai kuskure, ya zilalo.
Eh, Idris Allah ke yanzu.
Idris ya zilalo, ya ɗauko haƙƙin Allah ya ɗaura a kansa. Yanzu shi Idris a wayansa ya ɗauka haƙƙin Allah ya ɗaura a kansa. Haƙƙin da in ka gaya manzo Allah zai ce kai ka radda. Amma shi kuma yana gaya wa kansa sai da shi Idris ne. Yanzu kawai dan kai Idris ne aka baka daman ka faɗi abin da ka ga dama? Domin za ka yi ma kowa rashin kunya, za ka yi ma kowa faɗin abin da ka ga dama, za ka raina kowa, za ka faɗi abin da ka ga dama akan manzon Allah, za ka faɗi abin da ka ga dama, komai za ka iya yi. Kana tare da marasa kunya, jahilai wanda ba san komai ba, in ka faɗa su yi kabbara. Wa'innan jahilan ran da aka buzne ka kabari babu wanda zai bi ka, kai kaɗai za ka yi ka. Kuma kai ka sani a nan duniya ma baka fi ƙarfin bugun wasu balle mala'iku. A nan duniya akwai wanda in ya hure ka da baki da ƙarfi sai ka ji ba daɗi, balle mala'iku.
Da bakin shi ma na jera cewa ba su ganewa wai shi ranar da ya mutu.
Allah ya sauke, Allah ya kare mu.
Na jera cewa wai ba gane shi.
Idan ko ya mutu da wannan munanan ɗabi'u, to shi da Allah abin nasa ba zai masa kyau ba. Mu dawo kan batun karatun da muke magana a kai.
Na shak.
Wanda ya saurari wayannan bidiyo guda biyu, za ku gane cewa a shi Idris babban abin da ke damunsa shine ya yabi kansa. Ba yi da wani alaƙa wajen son ya yabi annabi a cikin wannan jawabi. Babban hadafinsa shine ya yabi kansa. Ta yanda lokacin da yake so ya yabi kansa ya tsarkake manzon Allah daga yin kuskure. Amma da ya zama yana magana akan manzon Allah ne sirfan, sai ya dinga ɗebo abubuwa na kasu yana tattara wa annabi akan mantuwa, zunubi ma ba kuskure ba, zunubi. Manzon Allah sallama da Allah ya gaya mana cewa manzon Allah sallama Allah ya tsarkake shi, baya yin zunubi. Annabi baya yin zunubi. Domin daga cikin kariyar da Allah ya masa, in ka ce annabi sallama zai yi zunubi, to za a ɗauko maka abubuwan da za su dame ka. Domin na farko, ya za mu tantance wannan annabi kayi zunubi ne, wannan kayi sunna ne? Kaga wannan a nan wanda yake cewa ma'aiki na zunubi, to yana daidai da fahimtan wanda suke ce ba su yarda da hadisai ba, zallan Qur'ani ne. Domin ko da ma masu zallan Qur'anin dan ban ji wasu suna cewa annabi na zunubi ba, don Allah ya kore ta da nasin Alqur'ani.
Na.
Yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka.
Anan Allah ya ce Allah zai gafarta maka. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, duk abin da ya gabata in da zunubin ne ma, wa ma ta'akhkhara, in ma abin da zai zo ne ma. Bai yi ba ma an yafe. In zai yi ma an yafe. Wannan sai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai yi ba an yafe, in ma zai yin an yafe. Kuma sannan Allah ne fa ya ba mu aya karara. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ko iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Koyi da annabi mai kyau ne, dole ne ga duk wanda ya yarda da Allah da Annabi Muhammad ya koyi da manzo Allah. Yanzu to shikenan sai ka ce yayi zaka koyi da annabi?
Sallallahu alaihi
Allah ya ce komai na annabi ai koyi da shi. Bai ware mana banda kaza da kaza da kaza ba. To ya zama yanzu idan dai annabi ya yi kuskure, duk halitta muna kan kuskure.
wasallam.
Duk kuskuren akan alula ba ne, kuskuren akan sallah ne, kuskuren a cikin magana ne, cikin mu'amala ne, kuskuren yayi wanne, ina ne kuskuren muke so mu sani, ina ne kuskuren? Idan shugaba ya yi kuskure, to ya zama farilla ma duk musulmi mumini sai ya yi wannan kuskuren. Domin wannan kuskuren da ta bi kowa. Balle ko ba haka ba ne, ga hadisi nan na Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Muna ƙaryata wancan maganan da shi wannan mutumin ya zo ya faɗa na cewa wai dole sai an yadda ma annabi ba shi da haƙƙin ya zama mai riƙe magana sai ya manta, ba shi da haƙƙin kaza da kaza. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sarki ya faɗa a hadisi ingantacce, gana hadisin sai Abu Dawud wanda mun faɗa hadisin nan na cikin kitabul ilmi wanda Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya faɗa. Manzon Allah sai da ya riƙe harshensa ya ce wallahi ka rubuta komai, idan ina fushi ko ina cikin farin ciki ba na faɗin wani abu sai gaskiya. Duk abin da annabi faɗa gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. Idan muka je gaba ba iya wannan ruwayan ba ne, annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta a hadisi ya kasance yana wasa da larabawa, sahabbansa annabi wata yana wasa da su, ma'ana yana musu mizah, wani lokaci yana dan musu nishadi. Daga cikin nishadin da ake rawaito annabi yayi, an ce akwai wata tazo dattijuwa ne, ta ce ya rasulullahi, shin zan shiga aljanna?
Sallallahu alaihi.
Annabi ya ce mata to ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Kafin sai ta juya tana kuka, manzo Allah ya ce
Ọ̀sẹ̀ ló kù kó pọ̀ sí ẹ̀.